Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A wannan darasi ne musamman, ko kuma in ce za mu nuna yadda za ka yi amfani da timetable. Za mu riƙa amfani da timetable ne a koyarwar da za mu riƙa yi yanzu, wanda zai zama kullum za mu riƙa yi kamar dai yadda timetable ɗin ya nuna. Yadda za mu yi amfani da timetable ga waɗanda ba su sani ba shine, nan da kake gani ranar Litinin kenan, sannan na ƙasa da shi kuma a ranar Talata. To a ranar Litinin daidai ƙarfe 9, nan ne shine wurin ƙarfe 9 zuwa 10. To daidai wannan wurin da muka nuna alaman, za ka bi ne, ka bi layi inda ya zo daidai ƙarƙashin wannan ƙarfe 9 ɗin. Wannan yana bayani akan darasin da za mu yi ranar Litinin ƙarfe 9 zuwa 10. Idan ka bi layin nan ka wuce ka zo can, zai nuna maka, ka zo daidai ƙarfe 10 zuwa 11 kenan, zai gaya maka ajin da za mu musu darasi daidai wannan lokaci ɗin. Haka kuma idan ka zo ranar Talata, sai ka zo ka bi layin Talata nan haka, sai ka zo ka tsaya a nan. Ka zo ka tsaya daidai misali ƙarfe 9 zuwa 10. Ka tsaya daidai inda darasin da za mu yi ranar Talata ƙarfe 9 zuwa 10 kenan. Wannan darasin a wurin shine za mu yi darasin aji ɗaya. Ashe kenan ranar Talata ƙarfe 9 zuwa 10 za mu yi darasi ne ma 'yan aji ɗaya. Idan ka bi layin kuma ka wuce ka zo gaba, ka zo inda yake ƙarƙashin ƙarfe 10 zuwa 11, inda layukan nan suka haɗu, ma'ana wannan wurin yana magana ko kuma yana nuna a ajin da za mu musu darasi ranar Talata ƙarfe 10 zuwa 11. Wannan mun duba za mu ga 'yan aji biyu ne. Haka kuma idan muka zo ranar Laraba ma, nan inda suka haɗu ƙarfe 9 zuwa 10, za mu yi wa 'yan aji huɗu ne in mun duba da kyau. Haka in mun zo wannan wurin, shi wannan wurin yana magana ne akan ranar Laraba, amma ƙarƙashin ƙarfe 10 zuwa 11. Wannan za mu yi wa darasi ne na 'yan aji uku. Idan ka gane za ka riƙa bi haka, shi kenan za ka zo ka dubi rana kamar na nan, misali nan Thursday, ma'ana ranar Alhamis, sai ka je ka duba a ƙarfe nawa. In ƙarfe 9 ne, ashe za ka ga za mu yi wa 'yan aji biyu ne. Idan kuma ƙarfe 10 ne, za mu yi wa 'yan aji ɗaya. Misali, kana so ka dubi ajinku kuma ka gane yaushe da yaushe ne kake da darasi. Misali, sai ka zo ka tsaya a wannan wuri, ka ga aji huɗu amma a wannan wuri ɗin. Yadda za ka gane abin da za a yi ranar shi ne, za ka bi layin nan, bari mu sa shi da ja. In ka bi layin nan zai nuna maka kana kan ranar, in ce Juma'a, Friday kenan. Sannan in ka bi sama kuma za ka ga ai wurin ƙarfe 10 ne zuwa 11. Ashe kenan za a gane abin da za a yi a nan, ko kuma waɗanda za a koyarwa a nan, ko kuma a ajin da za su samu darasi ranar Juma'a ƙarfe 11 ko kuma ƙarfe 10 zuwa 11 su ne 'yan aji huɗu. Haka kuma idan ka ƙara gaba sai ka je kamar ranar Lahadi, shi ne na ƙarshe a nan. Sannan kuma ka je wurin a lokaci misali ƙarfe 9 zuwa 10:30. Idan ka bi layin inda suka zo suka haɗun nan, za ka gane su waye za a yi wa darasi a wannan lokaci. Idan mun duba, za mu ga cewa a 'yan aji ɗaya ne za a yi wa darasi a wannan lokaci ɗin. Haka kuma in mun duba gaba, Ranar Lahadi ɗin amma ƙarfe 10 zuwa 11 za mu ga 'yan aji biyu. Da fatan ka fahimci yadda za ka gane yaushe kake da darasi. Idan baka fahimci yadda za ka duba yaushe kake da darasi ba, bari in karanta maka sai ka rubuta. Idan kana aji ɗaya, lokutan da kake da darasi na farko shine wannan. Ranar Talata ne ƙarfe 9 zuwa 10. Talata ƙarfe 9 zuwa 10. Na farko kenan. Sannan akwai nan aji ɗaya kenan, ranar Alhamis ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan kuma akwai ranar Asabar, Saturday, shine kana da shi a ƙarfe 9 zuwa 11, a ƙarfe 9 zuwa 10. Har yanzu ranar Lahadi kana da shi daidai lokacin ranar Asabar ɗin, ma'ana ƙarfe 9 zuwa 10. Sai aji biyu. Idan kana aji biyu, ka rubuta abin da zan faɗa. Muna da darasi ne da aji biyu ranar Talata ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan muna da darasi na 'yan aji biyu ranar Laraba, ok, Wednesday babu, sai kuma ranar Thursday, ma'ana Alhamis, muna da shi a ƙarfe 9 zuwa 10. Sannan a 'yan aji biyu akwai shi ranar Asabar ƙarfe 10 zuwa 11. Asabar ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan kuma a ranar Lahadi akwai shi shi ma 10 zuwa 11. Wannan na 'yan aji biyu kenan. Sai aji uku. Aji uku akwai shi ranar Litinin ƙarfe 9 zuwa 10. Sannan akwai shi ranar Talata ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan kuma akwai shi ranar, in ce ranar Juma'a ƙarfe 9 zuwa 10. Waɗannan su ne lokutan 'yan aji uku. Sannan akwai na 'yan aji huɗu. 'Yan aji huɗu lokacinsu shine akwai ranar Litinin zai zama ƙarfe 10 zuwa 11. Sannan akwai ranar Laraba ƙarfe 9 zuwa 10. Sannan kuma akwai ranar Juma'a ƙarfe 10 zuwa, in ce ƙarfe 10 zuwa 11. Waɗannan su ne lokuta guda uku na 'yan aji huɗu. 'Yan aji biyu suna da lokuta huɗu, aji ɗaya ma huɗu. Uku da huɗu kuma suna da lokuta uku ukunsu. Waɗannan su ne lokutan za mu riƙa yin darasi. Idan ka samu wannan kuma baka da aji, kuma kana cikin group ɗin jarabawa, kamar yadda muka faɗa, ka yi haƙuri. Za mu zo mu tantance ka kuma ka samu aji. Kai dai ka adana wannan, in ce darasi, domacin in ka samu aji, ka san yaushe da yaushe ne kake da darasi. Da fatan mun fahimta kuma za mu bibi waɗannan darussa a lokacin da ya dace. Sannan akwai bayanai akan lokutan da mutum idan bai zo darussan ba, misali akwai wasu damuwa ko kuma akwai matakin da za mu ɗauka a kai. To amma za mu zo mu yi bayani a in ce darasi na gaba ko kuma in ce sanarwa na gaba. Mun gode.